ليقولن أهدى من إحدى الأمم، فلما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
وعليكم السلام.
Muna ƙara yabon Allah, muna ƙara godiya a gare shi. Tabaraka wa ta'ala, mahaliccin kowa da komai, wanda ya halitta duniya da lahira don muka ɗaya tashi da ibada, ya sanya duniya gidan aikin bautarsa, gidan rayuwar mu gaba ɗaya, lahira kuma gidan karɓar sakamakon bautar da muka yi a duniya. Da dire da kyau ya ce da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, to a lahira ma da yardar Allah mu ne yan aljanna ɗin al'ummar musulmi. Kowa ya jagwalgwala rayuwa da kafirci da rashin gaskiya, tun daga duniya za ka tara su da miyagu, lahira kuma ta ɓaci musu don sun baro inda za su ga Allah tun daga duniya suka je gurin karɓar sakamako ba su da komai. Allah ya kiyaye. Kaji ba musulmi, mu ƙara yabon Allah, mu ƙara godiya gare shi. Ga shi mun yi burin rayuwar mu ta kawo Ramadan, kai ta addu'a Allah ya amsa. Ramadan ɗin nan irin nasarori da albarkoki da Allah ya ba mu shi kaɗai ya san iya yawansu. Alheri kuwa a gurin Ubangijin mu Allah ko bai gaji ƙarewa ba. Allah ka daɗa Nana ta mana da bunƙasa mana da yalwata mana alherai na duniya da na lahira. Jama'a, yau ga Ramadan ya kawo rana ta 16, kuma shi ne watan tara a cikin watanni na farin wata. Kuma a wannan shekarar da hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta kai shekara 1400 da shekaru 44. Kuma yau ɗin rana ce ta 7 ga watan Afril, shine watan huɗu lissafin miladiya ta yi wa Nabi Isa ibn Maryam alaihi salam, wacce bayan takaddamar Kiristoci sashi ke ganin bana shekara ce ta 2000 da shekaru 23. Kuma ga shi cikin baiwa da Allah ya mana akwai karanta Alkur'ani da tafsirinsa, karantawa da saurari cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Allah ka rabautar da mu da alheran da muke samu duniya da lahira. Da surar da muke ciki, surar Fatir, jiya karatunmu ya kawo kan aya ta 41. Ga kuma yau Alaramma ya karanta mana wato aya ta 42. Kullum mutum cika baki da alkawari tun ba ka ta abu ba, tun bai zo ba, wallahi ba kowa yake cikawa ba sai wanda Allah ya zaba. Duniya ta yi shekara da shekaru, waɗansu Allah ya aiko musu da annaba manzanni kamar Yahudu, kamar Nasara. Yahudawa Allah ya aiko musu Annabi Musa alaihi salam da Taura. Suka dinga wahalshe shi akan wato zuwan sai karantar da Yahudu, ba wahalar wadda ba masa ba a gwamnatin Fir'auna. Amma ƙarshe dai Allah ya rubuce gwamnatin, ya halaka Fir'auna, ya rinjayar da shi Annabi Musa da musulmin da ke tare da shi na Yahudawan farko kafin addini ya sukuce daga hannunsu. Kuma bayan wucewar Annabi Isa ibn Maryam alaihi Musa, wato kalimun lahi, Wanda Allah ya aiko da Attaura, sai Allah ya aiko Annabi Isa ibn Maryam alayhi salam da littafin Injila. Dama aka yi ta ɗauki ba daɗi. Yahudu saboda mugun hali, sai da suka ce a yi taron dangi ma a kashe shi. Allah ya dallaza su, ya musu azaba tun ta duniya, ƙaiƙayi koma kan mashekiya. Ɗaya daga cikinsu sai Allah ya mayar da masifar kansa. Suna cikin hargitsi da rububi, sai suka zaci shi ne Annabi Isa. Aka dinga ɗirka madoki sai da suka kashe. Sai suna ce ai sun kashe Annabi Isa. La'anta ta tabbata gare su. Duba a tsanaki sai suka ga ai ba shi ba ne. Wani ya ce a wani ba Annabi Isa ba ne. Kuna ganin wata irin kafa kwato kwato. Wala Allah ga teba ga kaza, ce wannan ba Annabi Isa ba ne, suka ce ai ba shi ba ne. To ya za a yi? To a gaya wa duniya an kashe. Da me sun gogu da ƙarya, sun gogu da yaudara. Aka dawo an samu al'ummomi na Yahudawa mabiya Attaura farkon lokaci kafin su jagwalgwala abu ya kubuce daga hannunsu, ga kuma al'umma mai riƙe da Injila farkon lokaci na Annabi Isa, suna riƙe da ita da gaskiya. Bayansa ruɗu ya shiga ciki, suka yi jagwalgwalo iya inda za su iya, su ma addini ya kubuce musu. Sai aka ba su a ɗakin duniya suna zagin juna. To Larabawa su kuma musamman na Jaziratul Arab, inda Mamlakatul Arabiyyatul Saudiya take, kafin mu je ga wannan mu ce maka Makka da Madina. To sai suna da labarin tarihi wayannan mutane da suka kasa jituwa, sai suna ce kai, wancan akwai mutanen marasa albarka. Suna ce su ran da Allah ya tada wani annabi aka aiko musu da shi a cikinsu, banda da su yi mugun hali irin na Yahudu, banda da su yi mugun hali irin na Nasara, sai buri, sai cika baki, kai abu ya kai su haka rantsuwa. Allah ya bayyana yadda suka yi cikin Alƙur'ani mai girma, ya ce wa aqsamu billahi jahada aymanihim, suka yi rantsuwa su kafirai, kufarul arab, kafiran Larabawa, suka rantse billahi da Allah. Sai kaga komai shirkan mutum da haukansa ya san Allah. Don da suka tayi da haukan bautar gunki ba su rantse da gunkin ba. Wa aqsamu billahi, suka yi rantsuwa da Allah, ba rantsuwa da kai da kanka za ka ga ko an yi da wasa-wasa ba. Jahada aimanin, iya gayar iya inda rantsuwa su ta tuƙi. Menene jawabin rantsuwa? Suka ce da in ja'ahum nadhirun. Allah ya suka ce wallahi duk ranar da wani mai gargaɗi ya zo
Rasulun zo la yakununna ahada min ihdal umam. Sai ce wallahi sai sun tabbasu kam sai sun zamanto mafiya shiryuwa daga ɗaya daga cikin al'ummomin da suka gabata na Yahudu da na Nasara, su ka za a same su sun shiryu. Ihda menene al'umam, ɗaya daga cikin al'ummomin da suka gabata, al-Yahudu, Yahudawa, wa Nasara da Nasarawa, wa gairihim da makamantansu kamar su Adawa, kamar su Samudawa. Suka ce su kan ba za a samu ja da wa'azi a wajensu ba. Lokacin ba abin bai zo ba.
Kaga inda so samu ne a samu kafiri a Makka tun zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ga rantsuwa dama, ga alƙawari ga Allah. To amma lamma ra'au, lima ra'au min takdhibi ba'dihim ba'dha, abin da za su kai rantsuwan nan dan ba za su yi halin wayancan ba, yadda suka ga Yahudu da Nasara sashi na ƙaryata sashi. Iz qalat al yahudu laysat an nasara ala shay. A ƙaryata da suke wa juna lokacin da wato Yahuda suke ce duk wayannan Nasara wanda yake gani mutanen banza, ƙarya suke, inji Yahudu, ba sa kan wani addini. Wa qalat nasara, sai su kuma Nasarawa suka mai da raddi. Ace da dadewa da kaji an ba su a Taura, laysatul yahudu ala shay'in. Yace au Yahuda banza ne, ba sa kan komai, sun je gwalgwala a Taura. To yanzu wanda ake jira idan nasu manzo ya zo a ga cika alkawarinsu na rantsuwa, su ne kufarul arab. Falamma ja'ahum ko nadhirun, lokacin da wani mai gargaɗi shi ne Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ja'ahum, ya zo musu, ya zo wasu wa kufarul arab, kafiran Larabawa, duk da alkawarin da suka wa Allah, duk da rantsuwar da suka yi wa Allah, ma za da hum, zuwansa bai ƙare su da komai ba illa nufura, sai gujewa gaskiya. Shi yasa duk wanda ya ɓata da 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 yanzu, to suna gudun gurin wa'azi. Kun tuna sanda aka zo ana jaddada karatu Alƙur'ani, hadisi a gaban musulman da wasu suka kama gabansu suka kama shirka, su wane ya ɗariƙar su kaza, su wane yan duba ne, su wane suna cinikin laya kaza kaza. Suka gafa an ɗaga Alƙur'ani, tunda shi baya zama tsohon yayi. Bayan Allah sai ansawa suke suna tahowa. Da farko suka fara ce a zo a yi muƙabala, sai an ɗaga babba a cikinsu, sai a damfara shi da ƙasa ba hujja. A ce sarkin bara zai barbara, matarsa ta hana, wai hujja. Aka ce shehu ya zo, ina hujja? Ya ce dako ko sadaka. Duk an yi fa ko ba a yi ba? Malami ya riƙa a cikinsu, ina hujja kai? Ce dako ko sadaka an yi. To dole aka sake wannan tunda ba hujja ba ce. Aka dawo ana tutiya cewa akwai hadda Alƙur'ani, sai kuma aka ɗaga Alƙur'ani ya ce garwar turare, ai kwalaba gwakiyar turare ita ce madadin Salatul Fati a gunsa, Alƙur'ani kuma garwar ruwa. Ya ce to da wakiyar turare da garwar ruwa wa zai sai wani? Ya ce ai kun gani wakiyar duk da ba ta da yawa, ai ta fi tsada akan turare, akan ruwa ko? Wannan ɗin ma ya faɗa a ɓoye ko a gidan rediyo. Sai dai yanzu na ji ƙus baya iya nanatawa. Don menene wancan ɗin ba hujja ba ce, wallahi da hujja ce ba a sake ba ai. Tsawon mutum yana son nasara ya yi gaskiya. Mu riƙe gaskiya a zuciyarmu, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a zuci da baki da aiki. To haƙiyama ta tsaya ba za a ƙure musulunci ba. Ku tambayi wanda suka ce ai gungu a kaiwa musulunci hari a ƙuri'a, sai gashi ba labarinsu. Wa ya karya su? Shine madogarar bawa. Ba wanda ya isa ya bugi ƙirji ya ce shi ne, ba wacce ta isa ta bugi ƙirji ta ce ita ce, ba wata dabara da za ta isa ta ce ita ce. Wa ya taimake mu? Allah, Allah ne. Wallahi harkar talakawa a Najeriya da sauran duniya inda dan kuɗi ne, wallahi mutum bai sai daga Kai ba da sai a sa kuɗin a mutsuke mutum a wuce. To amma gungun kafiri, tunda da Allah yake ja, allazina kafaru yunfiquna amwalahum ala ramma liyasuddu an sabilillah.
إن الذين كفروا
Yunfiquna amwa
إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون.
To jama'a,
والذين كفروا إلى جهنم يحشرون.
Allah ka mana tsari. Wayan sun suka ɗauko karatun sai a ce wai a kai su wuta. Ai ka isa ka kai wani wuta ne? Wallahi sai dai mugun halin mutum. Kada kuma to sai dai mugun halin mutum. Allah ya nuna sanadin mutum ya rasa nasara a lahira kafirci ne, ba wani ɗan adam ne yake kai shi ba, shi ma ba zai iya kai wani ba. Duk wanda ya cika bakin in ta ɗauro shi ma sai an taya shi. Allah ya tsare mu. Allah ya ce innal ladina kafaru, lallai waɗanda suka kafirta. Jama'a, mai suka yi? Kafirci. Sun ƙi yarda su bi gaskiya. To da me suka dogara? Suka ce wayo, kuɗi. To shikenan dai da kuɗi suka dogara. Sai Allah ya ce yunfiquna amwalahum, suna ciyar da dukiyoyinsu. Me suke nufi? Suna neman su galaba ne akan musulunci, suna neman su toshe mutane kar su musulunta. Manufar kenan. Sai Allah ya ce liya suddu an sabilillahi, dan su toshe hanya yadda ba za a yi kira dan daga addinin Allah ba. Ya ce halin da za su zo suna yi kenan, ijin masanin bayyana, masanin ɓoye, masanin zahiri, masanin baɗini, Allahu wanda baya faɗa ta tashi. Sai ce fasayun fi ƙunaha, ba wai tuba za su yi ba, dai ba raban ne da su ba, za su yi ta ciyar da dukiyoyin nasu. Suma takunu alaihim hasratan, sannan ciyar da dukiyar ta koma musu wata irin ladama. Bayan sun ciyar, sun yi alkawarin ƙarya, sun bar Allah sun ce sun dogara da Yesu, ko sun bar Allah sun ce sun dogara ga gunki, ko sun bar Allah sun ce sun dogara da Shehu. Fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasratan thumma yughlabun. Nan ƙarshen abu sai a rinjaye su. Da aka riga aka rinjaye su, duniyar ma da suka ƙwallafa rai sun walaƙanta, sun rushe, ƙarya ta ƙare. To a lahira fa, wallazina kafaru, kun ji laifin da suka yi me? Kafirci. Wallazina kafaru, waɗanda suka kafirta, ila jahannama yuhsharun, zuwa ga watar jahannama za a tayar da su. Me musu mugun sawarwari? Kafirci. Allah ya tsare mu daga kafirci. A'udhu billahi minal kufri wal faqri wa azabil qabri wa qina azaban nar. Allah ka ƙara mana imani, Allah ka ƙara mana nasara. Allah, duk wanda ya niyya cutar mu a fili ko a ɓoye, Allah kar ka ba shi iko. Duk wani a ringizo da sharri, Allah ka rushe shi. Allah ka ɗaga addininka. Ci gaba.
استكبارا في الأرض ومكر السيء ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله فهل ينظرون إلا سنة الأولين فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا.
To, wanda duka ya kafirta, sawarwarinsa girman kai, dan da shi shaitan ya fara kafirta. Istikbaran fil ardi, Saboda girman kan da suke yi cikin ƙasa anil imani, wato sun ƙi ba da gaskiya da Allah. Ɗaya, girman kai ya fito ko? Wa makara amina ne, wa makara sayi'i, da makirci mummuna, mugun mitin. Ya ce ya za a yi? Sai ya ce to in an kawo hanyoyin tattara bayanan zaɓe, a je ƙasar masu ƙere-ƙere su ƙera abin da zai harbi na'urar Somaliya. Makirci ko aminci? Mummuna ko fake-fake? To suna makara sayi'i, mummunan makirci, a rikita lissafi. Ka gani wani abu yayi ba sai dai Allah ya yi ba. To Ubangiji ya nuna wannan makircin nasu, mummunan makircin da suke yi, wato ba amfani zai musu ba na amalu su'i, mugun aiki, mina shirki, su ce a yanka mutum a ci, za a ci zaɓe. Yawa, a ɗauki tsiraicin namiji da mace a laya, shirka, makara sayi'i. A samu wani mugun boka ya gurnani a kurmi, ya ce wanda yake son ya ci zaɓe ya sha jini ɗanye. Makara sayi'i, Allah ya rushe su. Suka gama gaba ɗaya Allah ya rusa su. Domin Allah ya nuna duk wani mugun makirci da aka je aka yi kwance-kwance aka gina, wala menene, wala yahiqu almakaru sayyi'u illa bi ahlihi. Duk wani mummunan makirci da aka shirya shi don a tumɓuke wasu ko a ƙulla wasu wato bala'i, to wannan mugun makircin fa baya sauka akan kowa sai ga wanda ya ƙulla. Yawa, kai mai gina ramin mugunta, to gina ta ba zurfi, da watakila kai za ka waɗa. Sun waɗan ko ba su waɗa ba? Mugun makirci akan wanda ya shirya yake faɗawa a da da yanzu da nan gaba. Fahal yanzuruna, sun kafirai masu mugun makircin can da dogara da wayo, suna jiran wani abu ne kuma? Ba wani abin da suke jira, amma ba su faɗa ba, ga bayanin abin da zai same su. Illa sunnatal awwalin, sai hanyar kafiran farko, yadda suka yi mugun makirci Allah ya azabtar da su, min ta'azibihim bi takdhibihim rusulahum, sai wato azaba sakamakon ƙaryata manzannin da suka yi, suka ce sun dogara da wayo. Ubangiji ya nuna in dai abin da mutum ya kama kenan, to kar ya ce zai samu wata sakayya in ba wannan ba. Falan tajida li sunnatillahi tabdila, har abada ba za ka samu wata hanya ba ta karkatar da wato sunnar Allah ta rugujewa da azabtar da mai kafirci mai makirci. Walan tajida li sunnatillahi tahwila, ha abada gaba da hanyar nan ta Allah ta azabtar da masu ja da shi, komai daɗewar zamani ba za ka canja mata layin da za ta bi ba, haka take akan hanyar ta, dan Allah fa'alul lima yuridu ne. Ci gaba.
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم وكانوا أشد منهم قوة وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض إنه كان عليما قديرا.
To, mutum ya zama kifin rijiya bai san ko'ina ba sai gidansu, yana daga cikin abin da yake ɗaure ƙwaƙwalwa. Mutum ya zauna tsuguna ta ƙaddara ƙaddare bai san ko'ina ba, sai hauka. Ubangiji ya ce, awa lam yasiru fil ardi, wannan aikace-aikacen da suke yi ba sa yin tafiya ne fil ardi cikin ƙasa, ba tafiya ta galahanga mara hangen nesa ba. Fa yanzuru, in sun yi tafiyar su nazari su duba, kaifa kana aqibatul ladina min qablihim, yaya ƙarshen kafiran da suka yi zaman duniya min qablihim gabanin zuwan na yanzu din ya kasance. Ina su Fir'auna, ina su Hamana, ina sauran manyan gudugai, ina wayanda suka fara kashe Sardauna, in baka san wancan ba na garinku da suka yi wannan abubuwan, yau ina suke? To ƙasar ta Allah tana nan ko ba ta nan? Ina wani da ya ce wai ya yi juyin mulki, ya ce ya kori Sokoto daga Najeriya, ya kori Kano daga Najeriya, ya kori Maiduguri daga Najeriya, ina yake? Ya yin ko bai yi ba? To shi kuma Allah ya kore shi daga Najeriya. Dan shi Allah duk wani mai makirci in ya tashi mayar da sharrin makircin to a kansa yake dira. To da Kanan da Bornon da Sokoton da Filato da ina, muna nan a Najeriya, wa ya zaunar da mu? Allah ne. Allah ka rushe miyagu, Allah ka jarrabe su da tonan asari, Allah ka zaunar da Najeriya lafiya, Allah ka karfafe mu da imani da ilimi da ƙarfin tattalin arziki na halaliya. Allah duk wani wanda ya kwance-kwance cuce mu, Allah ka mayar da cutarsa ninkin ba ninkin a kansa. Saboda haka su yi tafiya su yi nazari su gani, hanya Allah ba a canja ta. Shi ne ya ce ba sa yin tafiya ne su ga yadda ƙarshen miyagu ya ƙare wanda suka yi zaman duniya kafin zuwan na yanzu. Wani ɗan ya zo ya gan shi a duniya da ɗan kwabbansu a hannu, sai ce duk duniya ba mai kuɗinsa. Ashe bai isa kuɗin cefanen wani ba. To shi tunda bai san wancan ba, ba yana ganin duk garinsu ba kamar sa ba. To da ana ce ga wani can ya samu ƴan kwababba na ƙauye. Ko shi ina can a tsuguna a gefe gani yake ba kamansa. To haka kafiran yanzu suke. A haukansu suna ganin kaman sun fi kafiran da ƙarfi ne, ko sun fi kafiran da kuɗi ne, ko sun fi kafiran da mulki ne. To ai ba haka ba ne. Waye masanin kowa da komai? Allah ne. Saboda haka wannan tunani nasu Allah ya ƙaryata. Ya ce wato kafiran na da wa kanu ashadda minhum quwwa. Kafiran da sun fi na yanzu tsananin ƙarfi, in ji mai ba da ƙarfi Allahu. Waye sai za da wannan guri? Babu shi. Saboda haka fa ahlakahumullahu. Duk da wancan ƙarfi na banza sai Allah ya halakar da su bi takdhibihim rusulahum, sanadin ƙaryatawar su ga manzanninsu. To sannan kuma ko sun taru sun yi taron dangi, ko an haɗa baki haɗin kan zoɓe, duk da haka ba zai musu rana ba. Wa ma kana Allahu li yu'jizahu min shay. Allah fa ba abin da ya isa ya gagari Allah, komai ƙarancin abin komai girmansa, ba abin da zai gagari Allah. Don wannan abin da zaka faɗa da ƙarfin nasa da zamowarsa akwai shi, Allah ne duk ya bashi. Saboda haka fi samawati wala fil ard, ba abin da zai gagari Allah a samai da ƙasa. Innahu, lallai shi Allah madaukakin sarki, kana aliman, ya kasance masani, ba inda za a ci a ɓoye inda ba zai ji ba, a yi taro zai yiwu. Dan shi ya kasance masani ne bil ashiya'i kulliha, gaba da dukkan abubuwa. In mutum ya ƙi yin laifi a garinsu ya tafi Turai, to da ya a garinsu a gurin Allah ɗaya. Saboda haka shi Allah masani ne Bil ashiya'i kulliha qadira, mai iko alaiha akan dukkan komai. Ci gaba.
ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى، فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا.
Allahu akbar. Madaukakin sarki Allah ya ce walau yu'akhirullahu an-nasa bima kasabu, inda a ce Allah yana kama mutane game da abin da suka aikata min al-ma'asi na laifi, wallahi laifin mutum guda ɗaya da Allah zai kama mutane da laifinsu, wane mutum da ba duniya. Ma taraka ala dhahriha min dabba, wallahi da Allah bai bar wani mai rarrafawa a bayan ƙasa, ko da mai rarrafan ƙwaya ɗaya ne, da ba sauran kowa, da zunubi ya cinye talikai duka. Amma ya bar bayi dan ya bar mana ƙofar tuba a buɗe. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, a taho zuwa ga addinin Allah, addinin musulunci, a tuba a bar kafirci, a tuba a bar saɓo. Ƙofar Allah ta tuba na buɗe. Da yana bewa halayen mutane, da ba sauran kowa cikin sammai da ƙasa. Walakin sai dai shi Allah, ba a zolayar Allah a ce a je a tsokane shi ya fusata ya yi kaza. Walakin sai dai shi Allah ya akhiruhum, yana jinkirtawa mutane ila ajalin musamma, zuwa ga wani lokaci ambatacce da Allah ya ajiye shi. Wani lokaci ne? Yawmul qiyamati, ranar tashi alqiyama. Fa idza jaa ajaluha, fa idza jaa ajaluhum. To dama wani da an ce sai ce ai yanzu watakila tashin kiyama ai sauran wajen shekara tiriliyan ko shekara 1000, bare abin kiyarsa, tunda ai lokacin da faɗi. To shikenan, wancan da faɗi, eh, to kai kuma shekara nawa za ka yi a duniya? Mun ji tashin alƙiyama inda saura da yawa, to da nisa. To kai fa shekara da ka nawa? Ya ce 50. Kana sa ran nawa nan gaba? Bai sai ce 100 ba ko dan ya zan ya in ya ce 100, to ko an bar shi aka yi 100 sai dai a riƙa shanya shi. Don ana shanya shi, ina burace buracensa, ina ginin gidansa, ina sababbin amare waje zai iya da ita. Yawa, ina shiga takarar siyasa ɗan shekara 150, ina aikin sojansa, ina na 'yan sanda, ina kaca-kaca da kuɗi, ina kwanci. Saboda haka yana jinkirtawa ne zuwa ga lokaci ambatacce, shine ranar tashar kiyama. In ka ce ai da saura, to shikenan mun ji na tashar kiyama. To fa iza jaa ajaluhum, in kowa daga cikin su nasa ajalin ya zo, ina kuma sauran zaman sa na duniya? Da kaga tun ba kai babban ba, kai ma naka na zuwa. Fa inna Allaha kana bi ibadihi basira, lalle Allah game da bayansa yana ganin su. Fa yujazihim ala a'malihim, sabila da haka Allah zai sakawa bayi bisa ga ayyukan da suka yi. Ya jama'a, mai kyakkyawan aiki, wato bi isabatil mu'minina, wanda dai imani muka shaida la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam a zuciyoyinmu da bakunanmu da ayyukanmu, ba abin da yake kankalar zunubi kamar tauhidi. Kaf babu. Ya ibn Adam, law ataitani bi qurabil ardi khataya thumma laqitani la tushrik bi shay'a la ataituka bi qurabiha maghfira. A gaya min abin da yake kankalar zunubi kamar tauhidi, babu. Tunda Allah ya ce ya kai ɗan Adam, idan da sakaci zai kama ka Ranar mutuwa ta zo baka gama shiryawa ba, ga ka da laifuka, ka yi kaca-kaca, ka cika duniya tab da zunubi, sai kai wata sa'a ranar komawa ga Allah da aka duba duk laifin da kai sai aka ciki ba shirka. Allah ya ce wallahi wanda ya mutu ba shirka sai na zo mar da cikin duniya na gafara in yafe shi gaba ɗaya. Allah ka taimake mu, Allah ka karfafe mu da tauhidi, mu cika muna cewa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Ko a fili mutum yayi, ko a ɓoye mutum yayi, fa inna Allah kana bi ibadihi basira. Lalle Allah ya kasance game da bayansa yana gani. Allah ka dora mu akan daidai, Allah ka ba mu nasara ta duniya da ta lahira, Allah ka hana mu bin son rai. Ci gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم.
Ubangiji maɗaukakin sarki bayan hatima ta suratu Fatir ta cikin jeri na surorin Alƙur'ani guda 114, to suratu Yasin ita take bin suratu Fatir. Suratu Yasin makiya ce a wani ƙaulin, aw madaniya ko kuma madaniya. Me ma'anar haka? Allah ya yi wahayinta ga manzonsa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, tun lokacin sa na zaman Maka. Wani ƙaulin ya ce a'a, sai bayan ya yi hijira zuwa Madina aka saukar da suratu Yasin. Hiya wannan sura, suratu Yasin, 82 aya, ayoyinta 82 ne. Abinda suratu Yasin take karantarwa, Allah kaɗai ya san iya yalwatarsa da faɗinsa, amma kowane abu akwai na kan gaba. Wa mawdu'uha ar-ra'isi, abinda take karantarwa na kan gaba shine isbatur risala, tabbatar da manzanci, wato minal mursil, daga mai aiko manzannin shine Allah, wal mursal ilaihim, da bayan da za a aikowa manzancin, wal mursalu bihi, da abin da shi za a aiko shine alqur'ani. Sannan wa uslubu da'awa, surat Yasin za ta koyar da mutum salon da ake kiran bayi zuwa ga Allah. Wato idan mutum bayi da uslubin da'awa, shi ma kansa matsala ce hatta ga kansa. To yanzu misali, ai da ya san karuwanci haram ne, sai mutum ya zo ya tarar da dandazon karuwai da masu goge da garaya, wa'yansu sun ja bata suna buga dindifa. To sai aka ce wani ya zo gaba, sai ce jama'a ga wani malami mai wa'azi yana zuwa, da Allah a daina kaɗe-kaɗe, a shiru a saurare shi. An ce in ya zo zai yi kamar wa'azi kamar na minti 10, ku haƙura a ji. To malamin nan yana da usulubin da'awa, in ya zo ya ce ya ku karuwai, ya kaga wa'azin nan, to ba karuwan ba ne, amma ya wannan abin da ya faɗa, wata daga nan ta kaɗe zanin ta, in ta yi rangaji sai ta gaba, ko ba haka ba? Ashe akwai usulubin da'awa. Lokacin da muke zuwa cikin maguzawa wa'azi, to sai mu zo mu samu abin da yake mai sauƙin fahimta. Sai mu ce to jama'a mun zo wa'azi, mu yi bismillah, mu yi salatu annabi, muna kiran manyan mutanen gari da dattijawa da kaza kaza, ana zuwa suna jin mu, suna jin mu. To inda dattijawa suka ɗan zo suka zauna, ba ma taɓo komai tukuna, sai mu fara cewa duk wanda Allah ya ba shi mahaifi yawa babansa kirki. Sai ka ji suna ce ka ji gaskiya. Yawwa.
Ko wanda babansa za shi gona ya je gona, ya za ku bar tsoho ba a taya shi noma? To manya-manyan sun riga sun zo. To sai kuma yaran su dinga tahowa, ana tahowa, ana tahowa, ana tahowa. To idan muka ga sun gama cika guri, manyan nan da suka zo, kan mutum ya tashi ya fita aikin jane, to sai mu faro cewa to jama'a, wa ya ba mu hannun da za mu yi huɗa? Ya ce Allah ne. Wa yake mana ruwan sama? Allah ne. Wa yake tsirar da hatsin? Allah ne. Wa yake ba mu tsawon ran da za mu yi? Ce Allah ne. Sai mu ce to bautar dodo ba kyau. To kaga lokacin guwa ya cika, ya tashi ya fita, ba dama jin gaskiya kuma ya riga ya kama. Kuma a wannan bayanin da aka faɗa ya kakkama wa'yansu ko bai kakkama ba? To mai wa'azi akwai usulubud da'awa. Idan babu usulubud da'awa, sai mutum ya zo yana son ya faɗi gaskiya, sai ya zamanto gaskiyar tasa ba ta fahimtuwa, kuma shi ya ja rashin fahimtuwa. Ku duba daraja da girma irin na Allah ya baiwa mutum karatu, ya sa jama'a su naɗa shi ya zama liman. Makaman liman ƙaramin makami ne? To amma sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya wa jagorori limamai na musulunci, yassiru wala tu'assiru, ku sauƙaƙawa wayanda kuke kira zuwa ga hanya Allah, wala tu'assiru, kar ku musu mugun tsanani. Ka zo duk wa'azin duniya da za ka yi, wuta har a tashi wuta ba gurin aljanna, anya in wani ya gane wani zai gane? In an zo gurin bayanin aljanna a gaya mana mu ji daɗi, sai mu ƙara himma don neman aljanna. Idan an zo gurin da Ubangiji ya faɗi mai wanda ya shirka zai shiga wuta, kuma mu faɗa kar mu rage komai. To ka gani ba mai son ya halaka. To inda rabo sai ka ga mutum ya gane. Saboda ka shi wa'azi baya buƙatar zagi. Ba za ka kawo mutane da zage-zage kana ko kuma ka ce zaka a zo ai kokowa don uban mutum. To wannan harshen mai wa'azi ne? Ai ba mai wa'azi ba ne. Saboda me abin da ya samu matsala a wajensa shine ba shi da usulubud da'awa, salon wa'azi. Wallahi mun ga amfanin usulubud da'awa, domin malamanmu sun koya mana yadda za mu yi wa'azi daki-daki. Wallahi na san lokacin da Ashek Ismaila Idris bin Zakariya ya zo yana wa'azi a nan Jos. Idan an yi haihuwa a gidan ahali suna da to sai ana yabo a ce malam ma ya zo suna, ko ba a yi ba? Kana jin bai san taron suna bidi'a bace a lokacin? Ai da wani gurin za a fara, sai mutane sun iso sannan a ƙara musu karatu. Ko rana ɗaya a biyewa mutum alƙur'ani a sauka zai yiwu. To uslubud da'awa, surat Yasin tana koyar da uslubud da'awa, yadda ake wa'azi a hankali a hankali, daki daki. Amma ka'idar ita ce kar a faɗi abin da ba shari'a ba, kar a ɓoye gaskiya, kar a kore mutane. Tunda Annabi ya ce wa limamai da masu azi, yassiru wala tu'assiru, ku sauƙaƙa a wajen faɗar ku ta gaskiya. Ko kuma mutum ya zo zai wa'azi ya kama gira sama da ƙasa ya murtike ba alama sau ce ku ba da guri, ku ba da guri, mai wa'azi ne ka ai to ba fuskar sama. Ka zama abokin wato hulɗar jama'a. Assalamu alaikum ga ƴan uwan musulmi, wa alaikum salam, ko aljihunsa ba ko kwabo ba shi hannu da shi ɗin da kai sai Allah ya mana gafara duka. Ko kuma mutum ya ware waɗanda suka isa ya gaisa da su da wanda ba su isa ba. Ko mai wa'azi ba ruwansa da hasada. Mu yi wa talakawa, mu yi wa gidan gwamnati. Kar mu raina talakawa, kar mu yi wa masu mulki hasada. Da talakan da mai samun, waye ba mai samun samunsa? Idan mutum ya mai da hankalinsa ga hasada ga wanda Allah ya ba, ina basirarsa? Idan mutum ya raina Mutum dan ya ga baya da abin hannu, ina basirarsa? Ai duk daga hannun Allah muke samun komai namu. To uslubud da'awa, Surat Yasin tana karantar da uslubud da'awa, salon yadda za a yi kira ilallahi zuwa ga Allah ta'ala maɗaukakin sarki. Fi qira'atiha ridallah, a cikin karanta Surat Yasin akwai yardar Allah. Don mai karanta Surat Yasin musulmi da ya koyi karatun yayi dan Allah, Allah zai yarda da shi. Allah ka yarda da mu, ka hore mana karatun Surat Yasin. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah ka mana wato tsaro, ka kare mu daga shaitan wanda ka nesanta shi daga rahama. Wato da shaitan ya ga lalle Surat Yasin in an karanta ta za a sami yardar Allah, sai ya kulla wa Surat Yasin wa'yansu mugunta dan kar a karanta. Sai ya ce kowa ya karanta, kowa yake son cikin wani ya kumbure ya mutu ya ja mar yasu. Ƙarya yake, ba magana kumbura cikin kowa a yasu. A cikin karatun ta akwai ridallahi, yardar Allah. Ai mu yardar Allah muke nema. Da yardar Allah ne Allah zai ba mu aljanna, ya sa mun yarda da shi, ya yarda da mu. Saboda haka fi qira'atiha ridallahi, ita Surat Yasin menene? Wahiya qalbul Qur'an. Jama'a, idan aka zo aka ce to gawa nan an je ya dan samu targade a dan yatsa, ya ce Allah ya baka lafiya, Allah ya warka, Allah ya warkar. To amma wallahi ko a tunaninmu mai targade a ɗan yatsa, to mai ciwon zuciya ya fi shi hawatsi ne. Kaga an ce zuciyar abu, to masarautar jiki gaba ɗaya zuciya ce. Ala inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalb. To sai aka ce ita Yasin zuciya ce ta Alqur'ani. Ku duba girma na Alqur'ani mai girma, duk abinsa mai daraja ne, mai girma ne, kadimi ne, ba taba lokacin da Alqur'ani baya da girman baya da daraja ba. Dan zancen Allah ne, sifar Ubangiji ce. To amma zuciyarsa Suratu Yasin wa hiya qalbul Qur'an. Wata umu menene bi khairin, do wanda Allah ya ba shi hadda Suratu Yasin, Allah ka ƙara taimakon mu. Nakan jajirce wajen karanta ta, tun da na gare lahi a gurin ba na yi da wasa. Allah ya waye ta irinmu. Yawa, kowa ya je karatun ba dabo ba ne, ba da kaɗan da kaɗan ake koya mana ƙidayen baki har mu zo mu yi farfaro mu yi hajjatu ba. Wata ran ba gashi kuma kana tafsiri ba, gwargwadon ɗan tattaɓukawa irin tamu. Saboda haka kar wani ya yi wasa da karatu, mu je mai ƙoƙari. Sahibuha, mahaddacin Surati Yasin, Allah yana game shi wato menene bi khairid dunya, da alherin duniya gaba ɗaya. Ka san ko aka ce alherin duniya gaba ɗaya, to imani ne akan gaba. Ce a kawo wani kuma to ilimi na shari'a, a kawo wani kuma ikhlasin aiki, a kawo wani kuma gaskiya a baki da aiki, a kawo wani kuma tausayin na baya, a kawo wani kuma tausayin na gaba, a kawo wani kuma juriya aikin alheri, a kawo wani kuma mutum ya tsargi ƙarya da ha'inci. Alheran duniya da yawa suke. Wanda zai ce har yanzu baka kawo kuɗi ba, to duk da kuɗi. Yawa, domin a ciki ake fidda zakka. Sai ka ga mutum ga kuɗi ga shiga aljanna, dan shi nasa kuɗin da yayi ya fidda zakka. Ga kuɗi ga shiga aljanna, dan shi nasa kuɗin ya ci ya sha, kuma na halal ne.
Albarkar dukiya, sai kaga ‘ya'yan mutumin na karatu yana biya, zamanin biyan ne kamar yanzu. Ya sai kayayyakin rubutu da saura, kar yaransa ya tashi ga karatu ba rubutu. Dukiya da amfani take ga mai imani. Allah maj'alna minal mu'minina waj'al ahlana minal mu'minat. Saboda haka alheran duniya sai Allah ya sa ya mamaye mai karanta surati Yasin. Kuma babu rana mai ban tsoro irin ranar lahira. To so karatun surati Yasin kuma duk abin da ka sani mugun abu na ban tsoro, to mai karatun surati Yasin tadfa'u anhu kulla su'in, tana tunkuɗe masa dukkan mugun abu. Sai ta tunkuɗe jahilci, sai ta tunkuɗe kafirci, sai ta tunkuɗe wuta, sai ta tunkuɗe dukkan masifa ta duniya da ta lahira. Jama'a, kuka ji albarkar karanta surat Yasin? To ina aka ambaci fasa cikin wani? To alheri ne cikin surat Yasin gaba ɗaya. Mu zage dantse, Allah ka albarkace mu da ita da sauran dukkan surori da ayoyi na Alƙur'ani mai girma. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.